Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokacin da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanun su. A cikin labaran namu ne za ku ji cewa Tinubu ya ce mutanen Tudun Biri sun mutu da kalmar shahada. PDP da APC na cacar baki kan sauya shekar 'yan majalisar dokokin jihar Rivers. Har ila yau za ku ji cewa 'yan bindiga sun hallaka mutum huɗu sun kona gidan basarake a nan jihar Plateau. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, Majalisar Ɗinkin Duniya za ta sake shirya taron kada ƙuri'ar tsagaita wuta a Gaza. A fagen labarin wasanni kuwa, Osimhen ya lashe kyautar gwarzon ɗan ƙwallon Afirka, yayin da Super Falcons ta lashe kyautar tawagar mata mafi ƙwazo a Afirka. Takanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a yayin ziyarar da ya kai wa Shehun Borno ya bayyana cewa mutanen Tudun Biri sun rasa rayukansu a daidai lokacin da suke furta kalmar shahada bayan harin bam da sojin ƙasar suka kai musu cikin kuskure suna tsaka da gudanar da bikin Maulidi. Shugaba Tinubu ya faɗa haka ne a lokacin da yake jaddada ta'aziyarsa ga 'yan uwan mamatan a fadar Shehun Borno, Alhaji Abubakar Ibn Umar Garbai Alkanemi ɗaya, wato da ya kai masa ziyara ranar Litinin a birnin Maiduguri. Kazalika shugaban Najeriya ya lashe takwabin cewa gwamnatin tarayya za ta yi duk mai yiwuwa wajen samar da tallafi da kulawa ga iyalan ɗaukacin 'yan ƙasar da matsalar tsaro ta shafa a jihar Borno. Tinubu ya bayyana cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da baiwa ɓangaren tsaro muhimmanci tare da samar da kayayyaki, wato kyakkyawan yanayi da kayayyaki ga sojojin ƙasar da ke fafatawa a fagen daga. Shi ma gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum da ke tare da Tinubu a fadar ta Shehun Borno ya yaba da ci gaban da aka samu ta fuskar kula, wato kulla alaka tsakanin hukumomin tsaro da gwamnatin jihar. Gwamnatin jihar Borno da ke Arewa maso gabashin Najeriya ta kaddamar da motoci 107 masu amfani da gas da masu amfani da lantarki da za a yi sufuri da su a faɗin jihar. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ne ya jagoranci kaddamar da motocin hayar a wani mataki na rage raɗaɗin janye tallafin man fetur da gwamnatinsa ta yi a watan Mayu. An yi bikin ne a kusa da fadar Shehun Borno Abubakar Ibn Umar Garbai Alkanemi. A watan Satumba ne gwamnan Babagana Umara Zulum ya kaddamar da motocin bas 77 waɗanda suka fara ɗaukar fasinjoji a birnin Maiduguri da kuma ƙaramar hukumar Jere, a cewar gwamnatin jihar. Babbar jam'iyyar hamayya a Najeriya PDP ta zargi takwararta ta APC mai mulki da wato kitsa makirci da ya haddasa sauya shekar da wasu 'yan majalisar dokokin jihar Rivers suka yi daga PDP zuwa APC. Jam'iyyar PDP ta ce APC na so ne ta murƙushe jam'iyyun hamayya domin ta mamaye siyasar ƙasar nan ta yanda za ta yi mulki ba tare da wani ya taka mata birki ba. Jam'iyyar PDP ta ce maitar APC ta fito fili da sauya shekar da 'yan majalisar dokokin jihar Rivers su 27 suka yi. Tana zargin cewa APC ce ke neman kwashe mata kafa a jihar da Najeriya baki ɗaya domin ta sake tawala a fagen siyasa. Kuma wannan ne yasa take amfani da ministan birnin tarayya yana yi wa PDP kafar ungulu. Jam'iyyar APC da ke mulki a martaninta ta ce rashin iya takun siyasa ne ya jefa PDP cikin matsalar da ta tsinci kanta. Malam Bala Ibrahim daraktan yada labarai ne na jam'iyyar APC, ya ce siyasa tamkar karatun allo ce, wato kowa ya biya allonsa sai ya wanke.
Babbar jam'iyyar adawa ta Najeriya PDP ta nemi hukumar zaɓen ƙasa wato INEC ta gudanar da sabon zaɓe don cike gurbin da ta ce an samu bayan sauyin sheƙa da wasu 'yan majalisar dokoki a jihar Rivers suka yi. Jam'iyyar ta dage wato ta dage akan cewa lallai sai 'yan majalisar dokokin jihar 27 sun sauka da kujerunsu. Da safiyar Litinin ne dai aka ba da rahotannin cewa 'yan majalisar dokokin jihar sun sauya sheƙa daga jam'iyyar PDP wanda a wato ɗore ta ne aka zaɓe su zuwa jam'iyyar APC mai mulki. Ana kallon matakin a matsayin wani sabon babi da rikicin siyasa tsakanin tsohon gwamnan jihar kuma ministan Abuja na yanzu Nyesom Wike da gwamnan jihar Meci Fubara. Kwanan baya ne dai rahotanni suka ce ana yunkurin tsige gwamnan daga kan kujerarsa. Nyesom Wike dan jam'iyyar PDP wanda amma ya karɓi makami a gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta APC ya shiga takun saƙa da jam'iyyarsa wato jam'iyyar tasa tun kafin babban zaɓen ƙasar lokacin da ya gaza samun tikitin takarar shugaban ƙasa. Wasu masu sharhi na cewa sauyin shekar da 'yan majalisar dokokin jihar Rivers suka yi a ranar Litinin ɗin mai yiwuwa sharar fage ce ga yunkurin komawar minista Wike zuwa jam'iyya mai mulki, amma dai ba a taɓa ji ya ambata ba a bainar jama'a. Rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta ce tana ci gaba da bincike kan zargin wani magidanci da yunkurin kashe matarsa lokacin da ya je yi mata fashi a gidansu na aure, tare da gabatar da taɓarya da hijabin da suka ce da su ne aka aikata laifin. Kwamishinan 'yan sandan Bauchi CP Awal Musa Muhammad ya ba da umarnin cewa a mayar da maganar zuwa sashen binciken manyan laifuka na jihar don bankaɗo hakikanin abin da ya faru tsakanin wato magidancin da ake zargi da mai ɗakinsa. Wata sanarwar da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Bauchi SP Ahmed Muhammad Wakil ya fitar a ƙarshen mako ta ce tuni jami'an su suka kama magidancin mai shekaru 35. Sanarwar ta ce ana zargin magidancin wanda suka saka wato suka sake sunansa da kai wa matarsa farmaki da haddasa mugun rauni da yunkurin aikata laifin da ya yi daidai da kisan kai. Ahmad Wakil ya ce a ranar Asabar 2 ga watan Disamba ne suka samu rahoton faruwar wannan lamarin, inda suka garzaya wurin da abin ya faru tare da ɗaukar matar da aka yi wa fashi zuwa asibitin ƙwararru na jihar Bauchi. 'Yan sanda sun ce binciken farko-farko sun bayyana cewa mutumin da ake zargi ba tare da yawan turjiya ba ya amsa cewa ya aikata abin da ake zarginsa da shi. Wasu 'yan bindiga sun kashe mutane huɗu a ƙauyen Dungwel da ke ƙaramar hukumar Mangu a nan jihar Plateau da yammacin ranar Lahadi. Ɗaya daga cikin waɗanda abin ya shafa, Shadrack Gambo, ya shaidawa wato manema labarai cewa mutane huɗu sun mutu a harin yayin da wasu da dama suka jikkata a ranar Litinin a garin Jos. Mai magana da yawun tawagar jami'an soji, Captain Oya James, ya tabbatar da kai harin 'yan bindigar da kuma ƙone gidan basarake a yankin. Captain James ya kara da cewa 'yan bindigar sun ƙone gidan basaraken da iyalansa a ciki, amma dakarun soji sun kuɓutar da su. Ta a ɓangaren labarin ƙetare kuwa, dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya a Mali, MINUSMA, sun sassauta tutar Majalisar Ɗinkin Duniya a shalkwatar da ke birnin Bamako, abin da ke nufin ana gab da kawo ƙarshen shekara 10 da tawagar ta daɗe tana aiki a ƙasar. Yayin bikin sassauta tusar a wato tutar a ƙasar da ke fama da ayyukan ta'addanci, kakakin dakarun wanzar da zaman lafiyar Fatau Mata Kaba ta shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP cewa har yanzu akwai wasu ƙananan sansanonin sojojin da ba a kai ga kammala rufewa ba. Tun shekarar 2013 ne tawagar ta dira a Mali da sunan yaƙi da ta'addanci, sai dai kuma babu wani sauƙin da aka samu, la'akari da yanda 'yan ta'adda ke kai hare-hare a sassan wato a sassan ƙasar da ke zama guda cikin masu fama da talauci a yankin Sahel. Ƙididdiga ta nuna cewa hare-haren ta'addanci ya raba miliyoyin mutane da mahallinsu, yayin da wasu dubbai suka rasa rayukansu ɗungurungum. Duk kuwa da kasancewar sojojin MINUSMA fiye da 15,000 a ƙasar. Tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasar, sun buƙaci dukkan dakarun Majalisar Ɗinkin Duniya da su fice saboda zargin ba sa aikata komai sai ma ta'azzara matsalar tsaro a wasu lokuta.
Har ila yau, a wani labarin ƙetare na daban, Majalisar Ɗinkin Duniya na shirin sake shirya taron gaggawa don duba yiwuwar kaɗa ƙuri'ar amincewa na tsagaita wuta a Gaza, matakin da ke zuwa daidai lokacin da rashin abinci ke galabaitar da jama'ar yankin. Wannan sabon yunkurin na zuwa ne a daidai lokacin da farar hula ke daɗa rasa rayuka sanadin ruwan wutar da Isra'ila ke yi a sassan yankin. Ko a makon da ya gabata sai da Majalisar Ɗinkin Duniya ta gudanar da makamancin taron, amma Amurka ta hau kujerar naƙi kan tayin tsagaita wuta a Gaza, lamarin da ya sa aka tashi taro ba tare da an cimma matsaya ba. A yayin jawabin da suka gabatar, wakilan tawagar kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya a ziyarar da suka kai mashingin Rafah na iyakar Masar sun tabbatar da irin tashin hankalin da al'ummar Gaza ke ciki, kasancewar babu wani tudun mun tsira yanzu haka a yankin. Ko da yake amsa tambayar manema labarai, wakilin ƙasar China a tawagar Zhang Jun ya ce tura ta kai bango, lokacin da wato lokaci yayi da ya kamata a tsagaita wuta haka. Kusan dukkan ƙasashen mambobin Majalisar Ɗinkin Duniya sun goyi bayan tsagaita wuta, in banda Amurka da ke ganin har yanzu Isra'ila na ɗaukar fansa kan harin da Hamas ta kai ƙasar watanni 2 da suka gabata. Ta fagen labarin wasanni kuwa, ɗan wasan Najeriya Victor Osimhen ya lashe kyautar gwarzon Amurka na wannan shekara ta 2023, abin da ya ƙarfafa matsayinsa a jerin manyan 'yan wasa na duniyar ta mula. Osimhen, wanda ke taka leda a Napoli, ya doke Achraf Hakimi na Morocco da Mohamed Salah na Masar wajen lashe kyautar, wato wajen lashe kyautar ta gwarzon Afirka. An gudanar da bikin karrama gwarzon dan wasan na Afirka ne a wato a birnin Marrakesh na Morocco, kuma a karan farko kenan tun shekarar 1999 da wani ɗan wasa daga Najeriya ke lashe kyauta tun bayan Kanu Nwankwo. A ɓangaren mata kuwa, Asisat Oshoala ta Najeriya kuma mai taka leda a Barcelona ce ta zama gwarzuwan 'yan wasan Afirka a bana. A wani labarin tamolan na daban, a wani ɓangaren nasarar da Najeriya ta samu dai har ila yau, tawagar Super Falcons ta Najeriya ta lashe kyautar tawagar ƙwallon mata mafi ƙwazo a Afirka a bikin bayar da kyautar CAF ta shekarar 2023 da aka yi a Morocco a daren Litinin. Wannan kyautar ta biyo bayan rawar da tawagar suka taka a gasar cin kofin duniya ta mata ta FIFA a shekarar 2023 a Australia da New Zealand. Tawagar Super Falcons ɗin sun kai zagaye mai wato mai kashi 16 a gasar kofin duniya da mata kafin ƙasar Ingila ta fitar da su. To kuma da wannan rahotanni na wasanni ne muka kawo ƙarshen labarin namu yau, amma kafin mu salama da kuka da kumanta, za ku iya ci gaba da bibiyan ƙayatattun shirye-shiryenmu a kafafen sada zumuntanmu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, dukkansu @UnityTV. A madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace labaran, sai waɗanda suka sada ni da ku, sai ni Umu Kursan Abubakar Ibrahim da na karanto nake cewa a ƙara sai ni lafiya. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.